Tuni ga bincike na na sami wani ɗan uwa ne sosai na kusa da su waɗannan mutane da wannan ibtila'i ya afka musu. Akwai abubuwa da yawa, Bulama, da ya kamata a ce a gaskiya ba haka ya kamata su zama ba a zamantakewar su waɗannan bayan Allah. Na farko, bari in ɗauko daga tushe, watakila ko zan samu lokaci. Wanda ya bani laba, wanda muka tattauna da shi akan wannan batun, ba zai iya shigowa nan bane nan na so ya shigo, to ba zai iya shigowa ba, kuma na yarda da shi, siƙa ne, kuma na san alaƙar su da su waɗannan bayan Allah. Ita a Hafsat ta yi makaranta, tana makarantar secondary day science a nan Kano, sai suka fara soyayya a wannan lokacin da shi Nafi'u. Nafi'u nan kuma ɗan asalin Bauchi ne, wani dalili ne ke kashi Kano, aka suka haɗu kuma sun yi soyayya sosai. Daga baya sai aka sami yanayi da zaka ga kana soyayya kuma wacce kake so iyayenta suna buƙatar su yi mata aure, kai kuma baka shirya ba. To wannan yasa soyayyar tasu ta zo ƙarshe. Mahaifiyarta ta dage cewa ita Ɗayyabu take so ta aura. Shi Ɗayyabu shine mijinta na yanzu ɗin. To kuma bata so ba ita Hafsatu haka dai, amma an yi auren. Amma daga baya ta zauna ta ci gaba, ta sami ta tunda zaka ga mace ba ta san miji da farko, amma an yi auren zaka ga kuma ta gano cewa ashe ma shine mijinta. Dan ita ma ta gaya mutane da yawa cewa da bata auri Ɗayyabu ba da kaza kaza kaza. To alhamdulillah sun zauna da Ɗayyabu lafiya. Daga baya sai shi na fi iya dawo, amma a dawowarsa sai dawo a matsayin kawai wanda take da sanayya da shi a baya, wanda kuma suka yi zaman mutunci. Sai ya dawo kuma suka ci gaba da ƙulla wata harka ta kasuwanci. Idan akwai wata alaƙa mara kyau tsakaninsu, wannan wani abu ne ɓoyayye wanda Allah ne kaɗai ya sani, sai dai idan akwai wanda aka yi a gabansa shine zai iya faɗa. Don haka nake jan hankalin mutane mu kiyayi irin wannan a kazallahan na cewa ai daga gani akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ita dai alaƙar da suka yi ɗin, gaskiya kusancinsu bai kamata a ce an yi haka ba, kuma ya ma saba wa shari'a. Amma zancen ka tsallake abin da baka gani ba ka faɗa, wannan gaskiya ba daidai ba ne. To a haka alaƙar su ta yi ƙarfi, kuma mijinta ma ya san alaƙarta da Nafi'u, har ta kai da suka fara kasuwanci da Nafi'u, kamar yadda shi wannan bawan Allah yake gaya muke cewa shi Ɗayyabu har ma ya sa kuɗi shi ma a kasuwancin nasa. Don haka ya zama su uku ne suke yin kasuwancin. To ana nan, ana nan, ana nan, har Allah ya sa albarka a kasuwancin nasa, har suka zo za su ƙara, suka canza gida ko kuma suka yi expansion na gidansu. Shi Nafi'u shi ne zama kamar yaron gidansu, shi ike kula da komai, hatta ginin da aka yi shi ne ya kula da shi. Kuma a cikin ginin an yi masa shi ma ɓangarensa, an masa ga ɓangaren su, shi ma Nafi'u ga ɓangarensa. Duk waɗannan abubuwan ba ina faɗa cewa fa daidai ne wannan abin ba, amma dai wannan shine abin da ya faru. Daga nan suka ci gaba da zama. To yanzu a wannan magana da zan yi shine akwai buƙatar a ƙara tantancewa daga gurin 'yan sanda, sai 'yan sanda sun tantance. Ga ma kakakin rundunar 'yan sanda nan ya zo, amma ina ga wataƙila in
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk.
Inda kuke a faɗin duniya, za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai ku.